Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske,
kashi na 33.
Ashe dai ita ma Bilkis ba masoyiyarta ba ce, ashe kawai tana nuna mata so ne, amma ba har zuci ba, saboda da a ce Bilkis na son ta tsakani da Allah, ba za ta kawo ta gurin Salim ba. A lokacin da ta zo gurin ba ta cikin hayyacinta, amma tana da tabbacin Bilkis ita ce ta kawo ta. Ta jima a zaune tana kuka rashin sanin abin yi, kafin ta ƙara jin wayarta ta yi ƙara, da haka ta ɗago da kanta ta dubi wayar, sannan ta buɗe saƙon ɗazu da na yanzu. Zuwa ga farin cikin abbanta, ina mai taya ki murna samun nasara a wannan fim ɗin naki. Sai dai ina so in baki wata shawara. Idan zai yiwu, ina so ki daina wannan fim ɗin saboda san bai dace da ke ba. Fatan za ki ɗauki shawarar abbanki. Wayar ta cilla kujerar baya a sanda ta gama karanta saƙon. Da yadda aka yi, Daddy ba shine mahaifinta na gaskiya ba. Saboda a halin yanzu Daddy ba shi da lafiya. Ta san babu yadda za a iya turo mata saƙo irin wannan yana cikin halin doguwar suma. Kuma haka kawai jikinta ke bata wanda ya turo wannan saƙon, shi ne wanda ya turo wancan ma. To yanzu me ya kamata ta yi? Ta ina za ta fara binciko gaskiya? Da wannan tunanin ta tuka motar ta zuwa Aga Mansion. Sai da ta goge fuskar da ta ɓaci da hawaye, sannan ta fito daga motarta, zuciyarta na ƙara nauyi a ƙirjinta. Da tafin Taj ta fara cin karo a sanda ta buɗe ƙofar babban falo. Hakan ya sa ta dakata da tafiyar da take, ta shiga bin mutanen da ke falon da kallo. Abba, Abi, Baffa, Amma, Mama, Umma, Hajiya, Saif, Taj, Ikra, Hamad, Diya, Nasir da Taukir da suka dawo gidan yanzu, su ne ga baki ɗaya a falon, kuma kowa kallonta yake, wasu cikin fushi, wasu cikin tsana, kowa dai da kalan nasa kallon. Ga ta nan ta dawo, babbar jaruma, ‘yar kafce lamba ɗaya, wadda ta cancanci a bata karramawa ta Oscar, sakamakon shafawa ahalinta bakin fenti. Shi ne abin da ta je faɗa, ransa na ƙara ɓaci da kallon fuskarta. Yanzu ke baki ji kunyar abin da kika aikata ba? Bayan abin da kika yi, kina da idon da zaki iya ɗagawa ki kalli wani a cikin gidan nan? Faɗin Saif. Kaga Saifuddin Mas'ud Aga, ba ni da lokacin haukarka a yanzu. Ai kina da lokacin zuwa ki baɗala da samarinki ko? Ikra ta katse ta cikin ɗaga murya, sai kuma ta fashe da kuka.
Saboda abin da kika yi na kusa rasa kima ta yau. Me na aikata miki da zafi haka, Dina? Me yasa da abin da zaki sai ya dawo kaina?
Ganin kukan da Ikra take yi dan sosa zuciyar Dina, saboda abu makamancin wannan bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Hakan ya sa ta haɗiye ta damuwar, ta dube Ikra cikin taushi. Me kike so ki ce ne, Ikra?
So nake yi na ce a dalilin wannan ƙazamin fim ɗin da kika saki yau, wasu samari suka kusa yi min fyaɗe a campus.
Ta faɗa hawaye na zubo mata. A wannan karan sai da gaban Dina ya buga, girarta na tattarewa guri ɗaya ta ce, Ban san abin zai shafe ki ba, Ikra.
Kada ki sake kiran suna na, Dina, na tsane ki, I hate you.
Tana kaiwa nan ta nufi stairs tana kuka. Amma da Umma suka bi bayanta don bai kamata su ƙyale ta ita kadai a cikin wannan halin ba. Yanzu kin ji daɗi? Saboda mummunan abin da kika aikata, sunanmu, martabarmu, kimarmu da mutuncinmu duk ya zube a idanun duniya. Idan dai har mun isa da ke, Dina, ba za ki sake yin wannan baɗala da sunan fim ba. Idan kuma kika ce ba haka ba, sai dai mu raba gari da ke. Faɗin Abi, kuma shi ma daga haka ya kaɗe rigarsa ya sama. Abba ma sai da ya faɗi albarkacin bakinsa sannan ya bar falon. Baffa ko cewa ya Allah ya shirya sannan ya sama. Hajiya ma faɗa ta mata sosai sannan ita ma ta koma ɗakinta. Mama na shirin yin zancenta cikin gulma, Nasir ya ta suka bar falon. Gudun kada a yi abin da aka saba. Ya rage daga Diya, Taukir, Saif, Taj, sai Hamad ne kaɗai a falon. Sai kuma Dina da ke tsaye tana kallon kowa. Ta ma rasa abin yi saboda gaba ɗaya kanta ya kulle. Duk abubuwan da take babu wanda ya taɓa magana a kai sai yau. Idan dai har kika ci gaba da yin irin waɗannan munanan halaye, ke kaɗai za ki ci gaba da kasancewa a rayuwarki. Wata rana sai kin tashi kin waye gari kin ga babu kowa. Wata rana sai kin tashi kin waye gari kin ga babu mai tsaya miki. Saif ya faɗa mata, sannan shi ma ya nufi ɗakinsa. Taukir ya bi bayansa. Taj kuwa sai da ya tsaya ga mai mata kallon tsana, sannan shi ma ya bi bayan ɗan uwansa. Hamad kuwa ficewa ya daga gidan ma baki ɗaya. Ya rage saura Diya da Dina kawai a falon. Ganin haka ya sa Diya nufar stairs za ta koma ɗakinta. Sai kuma ta tsinkayo muryar Dina na faɗin, "Kin ji daɗi yanzu?" Diya ta jiyo ta kalle ta. Me yasa zan ji daɗi saboda kowa a halin nan na cikin baƙin ciki? Diya ta tambaya. Dina ta matso kusa da ita, ita ma tana mata wani irin kallo. Ya kamata a ce kin ji daɗi, Diya, ki murna. Idan ta kama ma ki haɗa fati, saboda kin gama ƙwace min komai, kin sace komai daga gare ni. Ta ɗan yi fasali tana goge ƙwallon da ta sako mata. Da farko Taukir, kin sace shi daga gurina, sai kuma gidan nan. Matsawar zan tana cewa kina cikinsa bana jin sukuni. Hakan yasa na daina kwana a cikinsa. Sai kuma matsayina. Da farko ni ce wanda ya kamata a ce Taukir ya aura, amma sai gashi kin sace wannan matsayin. Sai kuma ahalina da farin ciki na. Kin sace komai, Diya. Diya ta girgiza kanta.
Kin mun mummunar fahimta, Dina. Ni ban ƙwace komai daga magana ta makale a makoshinta saboda yadda Dina ta finciko ta daga stairs ɗin zuwa ƙasa, ta yadda sai da ta buga kafarta a jikin sofa. Ta miƙe tsaye tana dafe gurin cikin jin zafin bugun da kafar ta ta sha. Kin raba ni da komai, na rasa komai ta dalilinki. Ba zan taɓa yafe miki ba, Diya. Tana kaiwa nan tai sama da gudu, ranta na mata raɗaɗi. DSS quarters Maitama, Rafiq. Motar taxi ce ta sauke shi a gaban gate ɗin headquarter. Sai da ya ɗaga kai ya kalli gate ɗin, sannan ya kai hannu ya ɗora hular baƙar hoodie ɗin da ke jikinsa, ya rufe kansa. Sannan ya janyo wuyan high neck shirt ɗin da ke jikinsa, ya rufe masa rabin fuskarsa, banda pickup ɗin da ke kansa. Kansa a ƙasa ya soma taku yana nufar ma'aikatar. Ko da ya isa bakin gate ɗin, sai masu gadi suka dakatar da shi. ID card ɗinsa ya nuna musu, sannan suka sara masa. Suka buɗe masa ƙofa cikin girmamawa. Ko da ya shiga cikin headquarter, maimakon ya bi ta ƙofar da kowa ya saba bi, sai ya yanke hanya ya bi ta garden, ta cikin wani surƙuƙin lungu ya shiga. Wurin da baka isa ka ce akwai ƙofa ba, in dai ba gani kai an buɗe ta ba. Kuma a mafiya yawan lokuta idan ya zo headquarter ta nan yake shiga. Kuma ba shi kaɗai ba, yawancin ma'aikata masu aikin ɓadda kama kamar shi ta nan suke bi. A yanzu zai iya kaiwa shekara 6 yana aiki da DSS. Da farko taimako suke nema a wurinsa ta hanyar sanin kwamfuta da ya yi. Kafin sa'an da ya shiga kwaɗaita masa aikin, har ta kai ya amince ya shiga hukumar tasu. Amma kuma yana aikin ne a sirrance. Ya kai hannu ya buɗe ƙofar ofis ɗin Sa'andi a sanda ya samu damar ƙarasowa cikin ma'aikatar. A kan kujera ya iske shi zaune yana duba wani abu a cikin wasu files. Kuma tun kafin ya buɗe fuskarsa, Sa'andi ya gane cewa shi ne. Cikin girmamawa irin ta aikinsa ya gaida Sa'andi. Sa'andi ya masa lamunin zama. Sannan ya zauna ya buɗe kunnuwansa domin samun damar sauraron abin da Sa'andi ke ɗauke da shi. Dan ya san babu dalilin da zai sa a masa irin wannan kiran ba tare da wani dalili ba. Wataƙila assignment za a bashi, kuma mai haɗarin gaske. Kamar yadda yake tunani haka ce ta kasance. Dan a sanda Sa'andi ya cire farin gilashin idonsa, ya kai hannu ya ɗauko wani file sannan ya miƙa masa. Hannu ya kai ya karɓa yana kallon Sa'andi cike da buƙatar ƙarin bayani. Sa'andi ya gyara zamansa sannan ya so mu koro masa jawabi kamar haka. Diamond Money babban ƙungiya ce ta masu datsa asusun bankunan mutane suna yashe kuɗaɗensu ta hanyar amfani da kwamfuta. An kafa ƙungiyar shekara 8 baya, sai dai tun a lokacin ƙungiyar ba ta yi ƙarfi ba, sakamakon kama mambobinta da aka yi. Sai dai ƙungiyar ta yi ƙarfi a cikin shekaru 6 da suka wuce. Wani irin ƙarfi ta yadda ta shafe sunan kowace ƙungiya ta 'yan Yahoo. Kuma suna samun goyon baya ne daga wurin babban ogansu, Iron. Sai ƙashin bayan ƙungiyar shine Mustapha. A daidai lokacin idan za a tsaga jikin Ram, babu abin da za a gani face tsoro, tashin hankali, mamaki da kuma fargaba. Sa'andi ya gyara zamansa. Ƙwarai kuwa Ram, Mustapha babban abokinka na jami'a. A yanzu shi ba tsohon Mustapha da ka sani ba ne. Wannan babban ɓarawo ne da ƙasa take neman sa ruwa a jallo. Mustapha ya gagari kowane jami'in tsaro a ƙasar nan, saboda ɓadda sawun da yake yi. Daga an ce yau yana wuri, daga kaji zaka iske ya gudu. Babban tantiri ne da ƙasa ta ba da cigiyarsa, ta kuma ba da umarnin a kamo shi ko a rai ko a mace. Mustapha da Ayon sun saci kuɗaɗen da suka wuce tunanin karam. Idan zaka iya tunawa da sata da aka yi a babban bankin AMK, to Mustapha shine ya wannan aikin. Rafiq ya kasa komai, babu abin da ke aiki a jikinsa face zuciyarsa da ke bugawa da mugun ƙarfi, sai kuma kwakwalwarsa da ke juyawa sama zuwa ƙasa. Ashe duk tsawon waɗannan shekarun da suka wuce ba tare da ya haɗu da Mustapha ba, sata yake yi? Ashe Mustapha ya zama ɗan ta'addan ƙasa da ƙasa? Ba ma wannan ba, wai shine jami'in da aka wakilta domin kamo shi. Ya salam. Ram, kada ka biyo wa ƙawazuci, ta yadda zai iya janyo maka rasa aikinka. Yadda ƙasarka da kuma yadda kanka. Na san babu jami'in da ya dace da karɓar wannan aikin idan ba kai ba, saboda mugu shi ya san makwantar mugu. Ba na so a sami mistake ɗaya daga ɓangaren ka, idan kuma har ka bari ƙawazuci ya rinjaye ka, kai ne zaka kwana a ciki. Da ƙyar ya haɗiye yahu, a cikin idanuwansa yake hango kalar rantsuwar da ya a sanda zai fara aiki. To shi yanzu me ya kamata ya yi? Ya cika rantsuwar da ya kafin fara aikinsa, ko kuma ya zaɓi kama babban abokinsa da ba shi da tamkarsa? Sa'andi ya ɗaure shi da jijiyar jikinsa, har zuciyarsa na faɗa masa cewar ina ma bai zo ba. Da a ce bai zo ba, da duk wannan bata faru ba. Da ma ya ci gaba da zamansa a New York, da babu shi babu wannan aiki mai wahala. Mustapha zaune yake kusa da babban ogan ƙungiyarsu wato Ayon, kasancewar yau ya dawo Abuja daga Hadeja, sakamakon kiran gaggawa da Ayon ɗin ya masa. Wace magana ce kace za mu yi ƙarfe? Ya tambaya yana ajiye wayan ɗin da ke hannunsa. Ayon ya gyara zamansa. Kes ɗinka ya je gaban DSS. Cikin halin ko in kula Mustapha yi dariya. A ganin ka akwai jami'in da ya isa ya kama ni a Najeriya? Duk baiwar mutum da kwarewarsa akan kwamfuta bayana zai ba Ayon. Ayon ya girgiza kansa.
Wannan lamarin babba ne Musti, saboda tsohon abokinka aka bawa aikin, Ram. Wannan abokin naka da ka kasa mantawa da shi tsawon rayuwarka. Na samu wannan masaniyar ne daga majiya mai ƙarfi, kuma na san wanda ya faɗa min ba zai faɗa min ba daidai ba. Sai a lokacin Mustapha ya ɗauki magana serious. Tun ba yau ba ya san da zama Rafiq ma'aikaci a hukumar DSS, amma ko da wasa bai taɓa hasaso wannan ranar ba. Ranar da za a bawa mikiyinsa damar kama shi. Kamar ba zai ce komai ba, can kuma sai ya murmushi yana kurɓar juice ɗin da ke cikin wayan ɗin hannunsa. Ya ina maka magana akan abu mai muhimmanci kana min dariya? Ayo ne tambaya. Kar ka damu ƙarfe, na san yadda zan yi da Rama. Idan da akwai wanda ya fi ni sanin Rama, to mahaifiyarsa ce. Kuma ita ma sai dai ta faɗa min wani abun ba duka ba. Ka aje matsalar Rafiq a gefe. Yanzu abu mai muhimmanci shine batun aure na. Ayo ne ya dariya. Dole Naira ta koka a wannan biki. Mustapha ya murmushi yana girgiza kansa. Ba Naira ce ya kamata ta koka ba ƙarfe. Masu kuɗin Najeriya ne ya kamata su koka. Suka bushe da dariya a tare, kafin suka ci gaba da hira akan bikin Mustapha. Daga bisani kuma ya tashi da nufin zuwa gidan Lantana don ya je ya ga amaryar tasa. Salami. Zaune take a gaban miro, yayin da Sumi take tsaye a bayanta tana shafa mata man gashi. Allah man nan akwai kamshi Salma. Cewa Sumi da kamshin man ya cika hancinta. Salma da idon take lamshe ta yi murmushi. Ai tunda na gan shi a cikin kayan da Hajiya ta sai min na makale masa. Kullum shi nake shafawa a gashina, shi yasa ya miƙe, ga baki da santsin da yake karawa. Ai ko ni ma zan fara shafawa. Jin an turo ƙofar ɗakin yasa suka kalli ƙofar a tare. Lantana da ta buɗe ƙofar ta shigo cikin ɗakin tana wannan murmushin nata da Salama ta tsana. Sumi ta matsa daga cikin stool ɗin da Salama ke zaune a kai tana gaida Hajiya. Hajiya ta amsa tana matsawa kusa da Salami. Barka da safiya Hajiya. Salama ta gaida ta ciki ciki. A lokaci guda kuma tana fake gashinta. Barka Sali, muna da bako a falo. Ki je ki kai masa abin sha. Cak Salama ta tsaya daga nan naɗe gashinta da take, saboda wani irin dokawa da zuciyarta ta yi a ƙirjinta. Bako. Bisa ga dukkanin alamu fa abin da ya saba faruwa da su Sumi ne ya zo kanta. Kenan Hajiya ta kawo mata saurayin da zai sa ta zama karuwarsa? A'a, ita ba irin wayannan 'yan matan ba ce. Ba za ta taɓa yin rayuwa irin wannan ba har abada. Cikin ƙarfin hali ta saka band a tsakiyar kan nata tana faɗin, uzuri nake, ga Sumayya nan za ta iya kai masa. Hajiya ta kalli Sumi da ke tsaye a gefe sannan ta kalli Salman da ke zaune har zuwa lokacin. Ta haɗe gira sama da ta ƙasa kaman ba ita ba, saboda zama da mutane irin su Hajiya Lantana ya sauya wasu daga cikin ɗabi'unta ba tare da ita kanta ta lura da hakan ba. Ke nake buƙatar ki kai masa. Salama ta miƙe a fusace, ba zan kai ba. Cike da mamaki Sumi da Hajiya suka kalle ta. Lokaci guda kuma sai Hajiya ta tsuke fuska. Kar ki nemi ki raina min hankali Sali. Ki bar ganin ina ɗaga miki kafa saɓanin sauran 'yan matan da ke cikin gidan nan. Zan iya sakawa ki abin da nake so ko da ba kya so. Don haka tun muna shaida juna ki zo ki kai masa abin sha. Yana babban falo. Idan kuma kin ce ke mai tsaurin ido ce kar ki je. Daga haka Hajiya ta fice rai a ɓace. Salama ta daga kanta cike da ƙosawa. Tunda ba cewa take wani abin da ya saba wa ka'ida ba kawai ki yi. Dan dai kai abin sha ai ba zai sa wani abu ya ragu a jikinki ba. Fadin Sumi, kuma da shawarar ta Salama ta yi amfani. Ta nufi lokata ta buɗe, ta ɗauko hijabin da take da tabbacin shi kaɗai ne hijab a gaba ɗaya gidan. Dan idan akwai ma ita bata taɓa gani ba. Wannan ɗin ma Sumi shi ta bata lokacin da take neman hijabin da za ta sa don yin sallah. Kasancewa tana sanye da wata bakar shirt da skirt high waist brown, yasa ta zura hijabin da ya saukar mata har ƙasa. Tana shiga tana batsewa ta fita. Sai da ta biya kicin ta ɗauki abin sha da kwaf sannan ta nufo falon. Da sallama a bakinta ta shiga falon, kuma bata kalli wanda ke zaune a falon ba, har ta ajiye tiran da take riƙe da shi. Sai da ta ji ya amsa sallamar da ta yi masa sannan ta kalli inda yake. Kuma daga wannan kallon da ta yi masa bata sake ba, ta juya ta koma inda ta fito. Har ta fice daga falon Mustapha na kallon ta. Murmushi ya ki barin kan fuskarsa. Duk da yau tana sanye ne da hijabi, shi ta masa kyau. Ta burge shi fiye da misali. Duk da bata cika kyau a fuska ba, amma hakan ma tana burge shi. A ran nan da ya ganta tana bacci bai ga komai cikin kyanta ba, saboda a yanzu da suka haɗa ido, jiya duniyarsa ta tsaya cak. Komai baya motsi sai ƙwayar da ke cikin idonta. Yana zaune a gurin yana murmushi. Lantana da ta ga wucewar Salama ta shigo falon ta zauna kusa da shi. Ya dube ta yana gyara zamansa. Yanzu yaushe ya kamata a yi bikin? Lantana ta tambaya. Ai ni yanzu zuwa ne na tafi da ita saboda akwai waɗanda suke fakona. So bana so a samu wata matsala. Shi yasa zan daina fitowa na wasu kwanaki. Idan ƙura ta lafa sai in kai ta Haɗeja a ɗaura mana aure a can. Da farko Lantana shiru tai, daga bisani kuma sai ta ce, hakan ma yayi. Amma me zai hana ka bata a nan zuwa lokacin da ƙurar za ta lafa? Saboda zamanta a gidanka ma akwai haɗari. Mustapha ya girgiza mata kansa. Babu wata matsala, na san me kike wannan hidimar. Kuɗi kike buƙata ba komai ba, don haka ki ɗebi adadin da kike so a cikin waɗanda suke wurinki. Ki bani amarya ta an tafi da ita. Lantana ta yi dariya sannan ta miƙe tsaye.
Bari na je na sa ta haɗa kayanta sai ku wuce. Mustapha na binta da kallo har ta fice daga falon, ransa fes. Saboda wannan shine karo na farko da ya taɓa faɗawa wata abawa ita soyayya. Diya. A hankali kafafuwanta suka ci gaba da taka grass carpet ɗin da ke malala a backyard ɗin Aga Mansion. Kasancewar swimming pool ɗin gidan da ke backyard ta nufa a ƙoƙarinta na ganin Tauƙir. Saboda kafin ta zo nan ɗin sai da ta je ɗakinsa ta duba shi, amma bata gan shi ba. Ta fito tana neman sa, Bobo ya ce mata yana backyard. So take yi ta je ta yi magana da shi akan halin da gidan nasu ya tsinci kansa a ciki. Ahalin da ta zo ta same su cikin haɗin kai da son yin komai tare. Su ne suka rarrabu gurin cin abinci. A iyaka saninta da su, ba su taɓa cin abinci a rarraba ba sai yau. Yau ɗin da wasu daga cikin mutanen gidan ma ba su samu sun ci abincin ba. Tunaninta ya dakata lokacin da ta hange Tauƙir ɗin. Yana zaune akan wata doguwar kujera da ke bakin swimming pool ɗin. Fitilun da ke gurin sun haska mata shi tar. Ƙafarta da ke ciwo har yanzu ta ci gaba da takawa cikin ɗingishi. Tauƙir da ke zaune akan kujera ya jiyo da kansa ya kalli bayansa, jin motsin takun mutum. Ganin ita ce ya sa shi gyara zamansa, yana ankara da yanayin tafiyarta. Onitemi, Tauƙir ya faɗa yana kallonta, fuska cike da damuwa. Diya ta zauna akan cinyarsa tana ƙara ɓata fuska. Me ya samu ƙafarki? Ya tambaya yana gyara mata yafin mayafin da ta yafa. Diya ta dube shi. Kana damuwa da ni har haka, amma baka damu da kanka ba. Tauƙir ya ɗora hannunsa ɗaya akan waist ɗinta ta baya, yana gyara zamanta akan cinyarsa. Yanzu dai bana son wani dogon turanci, faɗa min me ya samu ƙafarki? Ka yi alƙawarin idan na faɗa maka za ka yi abin da zan ce? Ya gyaɗa mata kai yana limshe idanunsa tare da buɗe shi a lokaci guda. Dina ce ta da keki? Ya katse tun kafin ta kai ƙarshe. Ganin yadda yake neman hasala ya sa ta girgiza kanta. A'a, ba duka na ta ba fa. Ta ɗan bige ni ne kaɗan. Ta kai ƙarshe tana kwatanta masa kaɗan ɗin da hannunta. Tauƙir ya gyaɗa kansa yana kama hannun da ta ɗaga tana masa kwatance. Ya naɗe su cikin nasa kamar yadda ya saba riƙe su a kullum. Baki saba min ƙarya ba Fuki. Please be honest with me. Ina buƙatar sanin gaskiya. Da gaskiya nake fa. Sai ya shiru yana cusa mata gashin kanta na gaba da ya leƙo ta ƙasan mayafin da ke kanta. Baka yadda ba? Ta tambaya jin yayi shiru. Sai ya girgiza mata kai yana jingina bayansa da jikin kujerar da yake kai. Ita kuma Diya sai ta kwanta akan kafaɗarsa. Ta kai hannunta na dama tana wasa da button ɗin jikin polo shirt ɗin da yake sanye da ita. Bayan shuɗewar wasu mintuna muryarta ta fito a hankali. Mr. Perfect, ka yi alƙawarin idan na faɗa maka abin da ya samu ƙafata za ka ba abin da zan ce. Ya ɗan kalli saman kanta kaɗan, sannan ya ɗora hannunsa ɗaya akan fuskarta, ya ɗago da fuskarta ta suna kallon juna. Faɗi me kike so na yi? Diya ta sauke idanta, har da yin gyaran murya, alamun dai abin da zai fito daga bakinta babba ne. Da farko dai ina so na fara tambayar ka ne. Ta dakata tana kallon fuskarsa. Ya gyaɗa mata kai alamun yana sauraron ta. Kanta ta ƙara kwantarwa a kafaɗarsa. Bayan auren mu ka taɓa yin magana da Dina? Ina nufin kaman ka je ka bata haƙuri? Ko kai mata bayani akan dalilinka na aure na? Cikin mamaki Tauƙir ya amsa da, Yoruba girl, ai tun ranar da muka haɗu da ke a Cactus Restaurant na furta cewa ba zan iya auren Dina ba. No, ba wannan nake tambaya ba. Magana nake yi akan shin ka taɓa zama da ita, kun yi wata magana ta fahimtar juna? Ya girgiza kai. Ba mu taɓa ba. Ta dago daga jikinsa tana kallonsa, ta saka hannayenta a wuyansa, sannan ta gyara zamanta akan cinyarsa. Amma me yasa? Tauƙir na ɗora hannayensa akan bayanta ya furta, saboda babu buƙata. Dina ba ta son magana da kowa a gidan nan, ciki har da ni. Amma wannan ba dalili ba ne. Tun farko ya kamata a ce ka same ta, ku yi magana akan dalilinka na fasa aurenta. Har da dalilin aurena da kai. Ita mace ce, zuciyarta na da rauni sosai. Idan har baka je ka fahimtar da ita ba, za ta yi ta ɗaukan ka ne a matsayin mayaudari, kuma za ta yi ta saƙa abubuwa mabambanta a cikin kanta. Abin da ya kamata shine ka je ka same ta, ka ba ta haƙuri, sannan ka yi mata nasiha. Tauƙir ya yi shiru kawai, dan shi san bai taɓa tunani irin wannan ba. Maimakon ya amsa mata kai tsaye, sai ya rungume ta a jikinsa yana murmushi. Yanzu me kike so na yi? So nake yi ka je ka yi mata magana, kuma ka wanke baƙin fentin da ka shafa min a idonta. Tauƙir ya yi dariya, har jikinsa yana jijjigawa a tare, kafin ya ɗago da ita. Ya miƙar da ita tsaye, ya kama hannunta na dama kamar kullum. Sai dai idan za ki raka ni. Diya ta zaro ido. Ba zan je ba, kai kaɗai kai laifin. Don haka sai ka je kai kaɗai. Ya girgiza kansa yana manna ta da jikinsa. Ya shiga ƙoƙarin kisan ɗinta yana faɗin. Wallahi ba ni kaɗai ne ba. A lokacin da na aikata laifin ke ce kika zo cikin kaina. Kika yi ta cewa na ce ba na son auren Dina. Diya ta ture shi. Ni Diya'u, wallahi Junior ba ni ka gani ba. Sai dai idan shedan ka gani. Dama shi baya so a haɗa sunnar ma'aiki. Shi yasa yayi siffa ta ya zo ya tunzura ka kai aika aika. Tauƙir ya kyalkyale da dariya yana ƙara kamo ta, ya riƙe ta gam.
Ta yanda ba ta da damar gudu. Ai ko shedan ya taimaka ta wani fannin. Dan ba dan ya zo min a safarki ya ce min ban amince ba, da yanzu ban same ki ba haske na. Ita ma sai ta yi dariya tana lilo a jikinsa. Suka tsaya kallon juna na 'yan wasu sakanni. Kafin Taukir ya ɗora hancinsa akan nata yana motsa shi a hankali. Diya ta limshe idanunta tana murmushi. Haske, a tsakanin Gige da Fafi, wa ya saka miki sunan Diya? Ya tambaya muryarsa na fita a hankali, kamar busa sarewa da ke tashi a cikin daji mai yalwa korayen bishiyu. Diya ta buɗe idonta ta sa cikin nashi. Fafi ne saka min sunan, saboda ya ce bayan zuwa na rayuwarsa ta yi haske, shi yasa suka saka min Diya'u, wato haske. Amma kuma Gigi ce take kira na da Shola, ma'ana the blessed one. Fafi ya iya zaɓen suna, saboda daga cikin kasance haske Diya. Yanzu ba wannan zancen ba, ka je kai abin da ya dace. Ta faɗa tana fita daga tsakiyar hannayensa, ba tare da ta jira cewa ba ta soma tafiya cikin ɗingishi. Bata ankara ba ta ji an ɗaga ta sama. Duban ta ya sauka akan fuskar Tauƙir da ya ɗaga ta. Murmushi kawai ta yi masa, yayin da shi kuma ya dinga tafiya da ita a haka. Sai da suka zo ƙofar shiga falo sannan ya sauke ta, amma sai ya riƙe hannunta don taya ta tafiyar. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.